Wani bawan Allah ma'abocin kallon shirin Labarina ya gwangwaje fitacciyar jarumar nan wadda aka fi sani da suna Maryam Hussaini, wacce take fitowa a cikin Labarina, da mota wadda kuɗinta ya kai naira miliyan 6 kamar yadda kuke gani. A cewar mutumin, ya yi mata wannan kyautar motar ne saboda tana burge shi bisa nuna rashin son abin duniya. Hakan ce ma ta sa ya ba ta kyautar danƙarerriyar mota wadda kuɗinta ya kai naira miliyan 6 kamar yadda za ku ji daga bakinta kamar haka. Sai dai tuni mutane suka dinga bayyana ra'ayoyinsu a shafukan sada zumunta, inda wannan ya bayyana ra'ayinsa cewa a dinga yi don Allah, duk da ni ba ma'abocin kallon wasan Hausa ba ne, amma tun jiya nake ta ganin post ɗin na cewa wani bawan Allah ya ba wata jarumar fim ɗin Hausa na Labarina kyautar mota wadda kuɗinta ya kai kimanin naira miliyan 6 haka siddan, wai dan tana fitowa a mai gudun abin duniya. Wannan bawan Allah da na saka hotonsa, wanda aka fi sani da Sogiji, tun kafin a haifi wannan yarinyar yake fitowa a Hausa fim a matsayin talaka mai gudun duniya sosai, wanda ya wadata da abin duniya Allah ya bashi, amma kawo yanzu ban taɓa jin wanda ya yi masa kyautar ko da keken hawa ba, don har yanzu ina yawan ganinsa yana yawo a ƙasa. Ya kai mai kyautar motar miliyan 6 ga mace 'yar wasan Hausa. Wallahi ka sani duk yarinyar da wannan kyautar da ta ruɗe ta ta fito yawon yin fim don ita ma ta dace da masu irin halinka, to ka sani dukkan abin da ta aikata kana da kamasho a ciki, a cewar wannan bawan Allah wanda ya wallafa ra'ayin shi a shafukan sada zumunta. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku dangane da wannan kyautar danƙarerriyar mota da darajarta ta kai naira miliyan 6 da aka yi wa wannan jaruma mai gudun abin duniya, amma fa a cikin shirin Labarina. Mu dai fatan ma nan Ubangiji Allah ka kare mu, ka tsare mu, ka kuma azurta mu, amin summa amin.